Laifin fyaɗe wa ƙananan yara. A rahoto na farko, rundunar ta yi nasarar kama wani mutum mai suna Abdullahi Bara'u, mai kimanin shekaru 40 da haihuwa, da ke zaune a ƙauyen Riko da ke ƙaramar hukumar Jibiya a wannan jiha ta Katsina. Bisa ga zargin shi da hannu a aikata fyaɗe wa wata yarinyar shi mai kimanin shekaru 2 da haihuwa a duniya, wanda ta kasance yarinyar matar shi ce da ya aura, wanda matar ta kasance matar ɗan uwan shi ne da ya rasu, aka yanke hukunci to zai aure ta domin ya kula da ita da kuma yaran da ɗan uwan nashi ya bari. A haka ne da samun wannan rahoton, rundunar ta yi gaggawar cika hannunta da wannan bawan Allah da kuke gani. A bincike ya gabatar da cewa a ranar 3 ga watan Afrilu shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 12, a shi wannan mutum da ake zargi da wannan aika-aika, mahaifiyar yaran nan ta fita gida inda ta bar mishi wayannan yara domin ya kula da su kafin ta dawo, a inda ya aiki babbar aike akan ta siyo mishi dusa. Fitar take da wuya sai ya amfani da wannan dama ya aikata wannan aika-aika. A duk da wanda ake zargi yana musanta wannan zargi, a bincike ya gabatar da cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da shi wanda ake zargi ya yi yunƙurin aikata wannan aika-aika ga ita wannan yarinya. Amma bari mu ji daga
Zargi ne, ni ban yi ba. Tsakanina da Allah mahalicci, ga Allah na zo, ga Allah zan koma. Ga Allah na zo, ga Allah zan koma. Tsakanina da Allah ban yi ba. Wannan yarinya ciwo ne ta ji.
Ya aka yi ta ji ciwo?
Wallahi lokacin da ta yi ciwon nan, domin Allah ba ni Ba ni nan, ina gona.
Ba ka nan? Kana gona?
Eh.
To idan baka nan kana gona, yaya aka yi ka san ciwo ta ji?
Yawwa, na zo daga gona na ji mutane duk an shiga gari da wannan bayanin mutane.
Wani bayani kenan?
Na ta ji ciwo, ni na ji mata ciwo. Na je na miƙa gaskiya ta tsakanina da Allah mahalicci. Na rantsuwa, na ce domin Allah ban yi ba. Duk dai mutane ba su yarda ba.
Yi haƙuri, ka ce ka dawo gona ka ji mutane na
Yawwa, suna raɗe in an ji ma yarinya ciwo, har an taho ma da ita Asibiti.
Irin ciwo?
Nan matsantsan
Kuma ka ce kuma ka ji wannan bayani sai ka rantsuwa ka ce ba.
Eh, domin Allah ban yi ba. Domin Allah ban yi ba. Ga Allah zan zo, ga Allah zan koma.
Har ila yau a cikin binciken da muka gudanar, bincike ya bayyana cewa wannan ba shine karo na farko da kai yunƙuri ko in ce kai amfani da wannan yarinya ba, saboda a bincike an samu cewa wancan karan da kai har ka ji mata rauni ga cinyarta, haka ne?
To tsakani da Allah wannan saman dakali ne kamar wannan.
Eh.
Suna wasa da yara aka aza ta yi ta faɗo ta ji wannan rauni. Abin da ya sani a nan yara ne da yawa suke ta wasa wurin.
Amma kana nan?
A bani nan wurin.
A ka ce kana gona. Ina zuwa. Ka ce kana gona.
Lokacin
Saurara, jira tukuna. Kana gona, baka nan abun ya faru. Haka ka ce ko? Haka ka ce yanzu?
Eh.
Ko?
Na biyu.
Oh, so biyu ne abun ya faru?
Eh, wannan ciwon da ta yi wannan ina gida. Amma domin wannan bincike da kuke mini na rashin.
Yanzu Yanzu ba wannan ba.
Domin Allah ban yi ba.
Baka nan abun ya faru.
Eh.
Amma kuma yanzu ka fiɗi cewa benci, kai ya aka kasan benci ta hau ta faɗo?
Wannan a wancan gurin na farko.
Kana nan ne?
Ina nan ne.
A wurin?
Eh.
Okay.
To wai kai suwa ma suka ce kai kai abin?
To, ka san shi gari da yawa kafin in dawo, ni kuma ni matsayina na mai gida, ina zan kauce?
Abdullahi, Malam Abdullahi, kana da labarin wanda ya kai rahoton wannan case ɗin?
Ranka daɗe, yanzu nan tunda na zo wajen ku.
Bayanan a binciken da a binciken da muka
Abin da zan yi, ɗan jira bayani. Ranka ya daɗe, ni yanzu wannan bincike, ni yanzu ban da wata abin da aka yi yayi.
A'a.
A
Ya, sorry.
Yayi Wallahi.
Yayi kamayya.
Domin Allah.
Kamayya, yayi kamayya. Me kake nufi da yayi?
To ni ban da Wallahi ban yi ba.
Malam Abdullahi.
Tsakanina da Allah mahalicci.
Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, a tare da mu nan ga mahaifiyar wannan yarinya da wannan yarinya.
Ban yi ba.
Kuma a binciken da muka gudanar da yarinyar nan ta ganta sai ta fashe da kuka.
To yawwa, yarinyar nan dama ba ta da yarda.
Ba ta da yarda.
Da domin Allah ba ta yarda da namiji sai mace.
Sai mace.
Eh.
To amma ka ga nan a zagaye da ita ga maza kuma duk bata yi wannan kuka.
To tsakanina da Allah dama can ba ta yarda da
Ba ta yarda da kai ta macen.
Yawwa.
Ko za ka iya gaya mana menene dalilin?
To dama ba ta yarda ba, ta saba da maza ne, mata ba ta saba da maza ba.
Malam Abdullahi.